Gwamnatin ƙasar Nijar ta fitar da cikakken bidiyon irin nasarar da dakarun sojojin ƙasar Nijar suka samu na daƙile wani mummunan hari da 'yan ta'adda suka kawo a yau ranar 18 ga watan Juin na shekarar 2026 a babban filin jirgi na Diori Hamani da ke babban birnin ƙasar. Kuma ta fitar da sanarwa na cewa gwamnatin ƙasar ta rasa dakarun sojojin ƙasar ta guda 11 da kuma fararen hula guda biyu, wanda sanadiyyar wannan hari wanda aka kawo a yau ranar yau. Don haka za ku ji cikakken bayani duk a cikin wannan shiri da muka shirya muku. Sai dai kuma za ku ga a cikin wannan bidiyon mun rufe muku wani wuri da wasu fararen rubutu, ko mu ce wani farin haske. Wannan yana nuna cewa duk inda kuka ga wannan farin haske, lallai wuri ne wanda aka tarar da 'yan ta'adda aka kashe su suna kwakkwance a cikin jini. Dalilin rufe muku wannan bidiyon saboda kafar YouTube ba za ta bar wannan bidiyon har idan muka bar shi a buɗe ba. Don haka ne muka rufe muku wannan bidiyon domin mu samu mu kawo muku wannan labari a cikin inganci, a cikin tsafta. Saboda har idan muka sa bidiyon da ke tayar da hankali, kafar YouTube za ta goge wannan bidiyon. Kamar dai yadda kuke gani a nan, nan bayan an sha ba ta kashi ne, kuma bayan an yi nasarar kama wasu 'yan ta'adda an kashe wasu a ranar jiya, shine gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauki cikakken bidiyo domin nuna ma al'ummar ƙasar Nijar. Kuma tuni dai aka fitar da sanarwa da yaren ƙasar Nijar kala-kala har guda uku. An fitar da sanarwar da yaren Hausa, da yaren Zabarmanci, kuma da yaren Faransanci, wanda an tabbatar ma al'ummar ƙasar Nijar cikakken abin da ke faruwa a safiyar yau. Ƙasar Nijar dai ta yi rashin jajirtattun jaruman ƙasar har guda 11 wanda suka rasa rayukansu albarkacin wannan hari da aka kawo. Don haka wannan channel tamu ta Nijar Labari TV tana miƙa ta'aziyyar ta ga dukkanin al'ummar ƙasar Nijar na rasa waɗannan jajirtattun jarumai da suka rasa rayukansu domin kare ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar.
À l'aube de ce jeudi 18 juin 2026, le calme habituel de l'aéroport international Diori Hamani de Niamey est brutalement rompu. Des hommes armés tentent un assaut coordonné contre cette infrastructure stratégique de la capitale. Mais l'effet de surprise recherché par l'ennemi échoue lamentablement. Alertés par les premiers coups de feu, les éléments des forces de défense et de sécurité réagissent instantanément. La riposte est immédiate, foudroyante et d'une efficacité redoutable. En quelques minutes, l'attaque est repoussée, l'ennemi mis en déroute. Sur le terrain, le bilan de la bravoure de nos soldats est sans appel. Ici, au niveau du poste de garde de la douane nigérienne, gisent les corps de six terroristes. Ils ont tenté d'infiltrer les points névralgiques du site avant d'être neutralisés net par les feux nourris des FDS. Leur tentative de fuite sera tout aussi fatale. Plus loin, à l'extérieur de l'enceinte aéroportuaire, les traces des combats témoignent de l'efficacité de la traque. Quatre corps sont visibles au sol. Juste à côté, dans cette cour, cinq autres assaillants ont été stoppés définitivement alors qu'ils tentaient de se replier sous la pression des forces de sécurité. Grâce au professionnalisme exemplaire et au courage des forces de défense et de sécurité, le pire a été évité. À l'heure actuelle, la situation est entièrement sous contrôle. Le périmètre de l'aéroport est totalement bouclé et des vastes opérations de ratissage sont en cours pour sécuriser les moindres recoins de la zone. Les activités aéroportuaires, quant à elles,
Ranar 7 zuwa ranar 12 na watan Yuni nan da muke ciki na shekara ta 2026, dangance da samaman da jami'an tsaro suka yi mai sunan Buwal da Hillanci, kakkaɓe da Hausa, Nettoyage da Turanci, ya gudana ne a ƙarƙashin haɗin gwiwar jami'an tsaro da ke aiki a yankunan bayan ruwa da ke yammacin gulbin Isa da kuma jami'an tsaro na Operation Damisa da ke ɓangaren gabacin Isa. A ɓangaren gabacin Isa, an gudanar da wannan samame a yankunan Kirtashi, Darai Bangu da Karai Kwafto da Birgambu, inda suka yada zango. A daidai wannan lokaci, a ɓangaren yammacin Isa, jami'an tsaro sun ci gaba da samame a yankunan Tammu, Alambare har zuwa Tafowa. Wannan sintiri an yi shi ne domin ƙarfafa matakan tsaro a yankunan gefen gulbin Isa, inda 'yan ta'adda da 'yan bindiga daɗi ke yawan kutsawa. Sakamakon da aka cimma shi ke ƙara tabbatar da cewa an ci nasara sosai. Ganin irin yadda jami'an tsaron ƙasarmu suka jajirce da kuma irin kayan aikin da suke da. Sai 'yan ta'adda suka gigice suka nemi tserewa, amma hakan bata samu ba, inda aka cafke su ga baki ɗaya.
Bayan haka, jami'an tsaron sun bece nakiyoyi da dama da 'yan ta'addar suka haƙa a yankin. A yankin Karai Kwafto da kuma Dare Bangu, jami'an tsaro sun kama tarin kayan yaƙi guda biyu na 'yan ta'adda. Bayan haka, jami'an tsaronmu sun cafke 'yan bindiga daɗi guda uku a yammacin kogin Isa a sakamakon samaman da Operation Niyya ta yi a ranar farko na watan Yuli na shekara ta 2026 a yankin garin Tege. An cafke ɗan bindiga daɗi guda ɗaya. Bugu da ƙari, jami'an tsaron sun gano wata maɓuyar makamai na 'yan ta'adda wanda daga ciki akwai batirori na moto da sola mai aiki da zafin rana mai yawa da sauran kayan haɗa nakiyoyi. Duk dai a ranar 1 ga watan Yuli, a sakamakon sintirin da jami'an tsaro suka yi a yankin Tammu, jami'an tsaron sun tafke wani ɗan bindiga daɗi bayan sun amshe rediyon leƙen asirin samfurin Motorola da kuma kayayyaki da dama na ta'addanci. A wani fannin kuma, da sanyin sahiyar Laraba 3 ga watan Yuli na shekara ta 2026, jami'an tsaronmu suka cafke wasu 'yan bindiga daɗi guda huɗu a sakamakon farautar da suka yi a yankin Arbuji. A wannan binciken, jami'an tsaron sun kama kartusai da dama da rediyoyin leƙen asiri ƙirar Motorola guda biyu da tenin soja. Sannan suka tarwatsa wata maɓoyar 'yan ta'adda da ke a wani ƙauye cikin yankin. A ranar Alhamis 4 ga watan Yuni, dangance da Operation Damisa da ke cikin jihar Dosso, bayan jami'an tsaronmu sun samu ingantaccen labari akan kutsowar wasu 'yan bindiga daɗi a yankin Sabula, kai tsaye aka tura wata bataliya ta kara da su, inda aka cafke guda biyar daga cikinsu. A yankin jihar Tawa, Operation Shara ta yi wani sintiri a ranar Litinin 1 ga watan Yuli a wajajen ƙarfe 12 na rana a kusa da ƙauyen Ambagura, inda jami'an tsaro suka cafke 'yan bindiga daɗi guda huɗu. Bayan haka, a ranar Litinin 6 ga watan Yuni na shekara ta 2026, a kudancin sansanin Operation Shara, wata bataliyar jami'an tsaro da ke kore da 'yan bindiga daɗi da suke neman arcewa zuwa Najeriya ta samu sa'ar cafke kayan yaƙi da dama da kuma moto guda huɗu da aka ƙona nan take. Sannan an samu wasu kayayyaki da dama da 'yan ta'adda suka bari yayin da suke neman tserewa. Bugu da ƙari, a cikin wani tsari na fatattakar 'yan ta'adda da ake kira Mana'a aji na biyu, jami'an tsaro sun gudanar da ayyukan kyautata hulɗa tsakaninsu da farar hula. Dangance da haka, mutanen garin Akayes da na Shinshinana da kuma na Infuseni sun samu awo na duba lahiyarsu tare da ba su magani kyauta. Dangance da Operation na Lewa Dole a ranar Asabar da dare 13 ga watan Yuni zuwa ranar Lahadi 14 ga wannan watan na Yuli da muke ciki, a sakamakon sintirin da suka yi, jami'an tsaro sun rusa wani gungu na masu sarandin makamai na 'yan ta'adda Boko Haram a kusa da Ungurti. Ayyukan da suka yi sun tafke bindiga AK 47 guda biyu da kartusai 905. Ya ku 'yan ƙasa, ku sani a cikin mako 2 na farkon watan Yuli na shekara ta 2026, ƙura ta lafa sosai dangance da sha'anin tsaro a cikin ƙasarmu. Jami'an tsaron ƙasarmu suna tsaye tsayin daka domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ko'ina a duk faɗin ƙasa. Jami'an tsaro sun ci gaba da matsa lamba kan 'yan ta'adda inda suka cafke da dama, ƙwace makamai da yawa da ababen hawa da yawa da bududuwan mai da na abinci da 'yan ta'adda suka yi tanadi. Daɗin daɗawa kuma, jami'an tsaron sun gano nakiyoyi fiye da 10 da 'yan ta'adda suka ɗana, amma jami'an tsaron sun baice nan take. Akan haka, jami'an tsaron na godiya da jinjina game da goyon bayan da al'umma ke ba su yau da gobe, kuma suna kira gare su da kar su gaza a ci gaba da ba da haɗin kai har a cimma gurin murƙushe 'yan ta'adda ga baki ɗaya domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Ga duk mai son ba da gudunmuwa ga jami'an tsaro, to ya kira waɗannan lambobi, ko dare ko rana suna aiki. Idan za ku kira sojoji, ku buga lamba 40 40. Idan za ku kira jandarmomi, ku buga lamba 40 00. Mai son kiran Garde Nationale sai buga a lamba 280. Su kuma 'yan sanda, ku kira su a lamba 83 83. Allah ya albarkaci ƙasarmu Nijar, Allah ya kare ta, ya ba jami'an tsaron ƙasarmu nasara dare da rana. Jinjina ta musamman zuwa ga al'ummar Nijar saboda juriya da goyon baya da.